To a yanzu haka dai wani gagarumin samamaye da aka ce rundunar sojoji sun ƙaddamar a kan 'yan ta'adda a cikin dazuka, wanda lamarin ya ɗauki hankalin al'umma kamar yadda kafafen sada zumunta ke ci gaba da ruwaito wannan labari, wanda kamar yadda na ga kafafen sada zumunta da yawa sun wallafa shi game da abin da ke ci gaba da faruwa a yanzu haka na wato ɗaukar mataki akan abin da ya shafi wannan al'amari na tsaro, inda suke cewa da ɗumi-ɗumi sojojin Najeriya sun ƙaddamar da gagarumin samamaye a dazuka don fatattakan 'yan ta'adda, wanda suka ce rahotanni daga wato majiyoyin tsaro sun bayyana cewa rundunar sojojin Najeriya sun ƙaddamar da wani wato gagarumin samamaye a daren yau, inda dakarun suka wato bazama cikin dazuzzuka da wurare da ake zargin mafakar 'yan ta'adda ne a sassa daban-daban na ƙasar. Ya ci gaba da cewa wato majiyar ta ce an aiwatar da wato wannan aiki ne a matsayin wato wani ɓangare na yunƙurin share ragowar ƙungiyoyin ta'addanci da suka daɗe suna gallazawa ɗaukacin al'umman yankin arewacin Najeriya, musamman yadda suke tsananta hare-hare. Ya ci gaba da cewa wasu wato manya-manyan jami'an tsaro sun tabbatar da cewa an tura wasu runduna na musamman waɗanda suka haɗa da wato masu bincike, masu sintiri da wato ainihin a sassa daban-daban domin tabbatar da cewa an fatattaki duk wata wato barazana da ke ɓoye a cikin waɗannan dazuzzuka. Ya ci gaba da cewa an ci gaba da wato jin ƙarar harbe-harbe a wasu wurare yayin da dakarun ke wato da wannan wato sintiri, wanda aka ce ana jin wato farmake-farmake da kuma fashewar abubuwa game da wannan farmake-farmake da ake kaiwa, wanda suka ce hukumar soji ta ce za ta ci gaba da fitar da ƙarin bayani akan wannan aiki da ta ɗauko gagarumi domin tunkarar matsalar tsaron da ke addaban yankin arewacin Najeriya. To wannan shine dai abin da kafafen sada zumunta ke ci gaba da ruwaitowa akan wannan al'amari na matsalar tsaron Najeriya. Duk da mun sani cewa abu ne da zaka ga a zahiri gashi an ce ana yi, amma kuma za ka ga a aikace ba za a gani ba. Misali zan ba da, ka kalli abin da ke faruwa a ƙasashe da dama. In ka kalli kamar Nijar, ko ka kalli Mali ko Burkina Faso ko Chadi, idan suka kai wani samamaye ko suka kai wani farmaki, za ka ga sun nuna bidiyoyi da hotunoni da irin ɓarnar da suka yi wa waɗannan 'yan ta'addan. Amma sojojinmu na Najeriya ka taɓa gani? Ni ina ga tun da aka yi lokacin Boko Haram ban ƙara gani ba yanzu. Ka ga dai an kai hari an fata-fata da mutane 'yan ta'addan nan kuma sannan an nuna, to lallai an daɗe ba a yi ba. Don haka ba ƙaramin wato abu zai sa ka ga rundunar sojoji ta bayyana irin waɗannan abubuwan ba, wanda kuma ya kamata a rinƙa nuna ma 'yan Najeriya saboda su gani. To shi yasa za ka samu mutane ke zargin cewa kawai ma ƙarya ne, saboda kuma za ka ga ƙarfin waɗannan mutanen da yadda suke wato ɗebo farmake-farmaken su, za ka ga bai ragu kamar yadda ake magana ba. Dan da ana irin hare-haren da ake magana da baki, to da tuni an ɗauki wato tsawon lokaci ba a ji hare-hare irin makamantan wannan da ake yi kwana-kwanan nan ba. Mu kalli abin da Ashaka ya taɓa faɗi, wanda ya ce satellite ne aka cilla musu a cikin dajin, wanda satellite ɗin yana ba da dama daga barrack ɗin ƙasar wato cikin wato Borno ana hango duk abin da ke cikin dajin da maganar da suke faɗi da bidiyoyinsu da komai ana gani da duk abin da suke faɗi. Ya ce daga cikin abin da ya ƙara bayyana haka shine lokacin da suka je suka tunkari waɗannan 'yan ta'addan, sai aka ce kar su kashe su, su ƙyale su, za su yi saranda ne su tuba, saboda an naɗi bayanansu an ji abin da suke cewa. Kaga wannan duk yana gwada maka cewa me dama already akwai satellite, akwai tsari, akwai hanyar da za a bi a magance matsalar idan har an so. To haka zalika irin waɗannan abubuwan idan da da gaske ake yi da za a yi. Wannan shine magana ta gaskiya, amma an bar su ne kawai suna cin karensu babu babbaka, suna yin abin da suka ga dama, suna tsara abin da suke so, ba a ɗauki mataki matakin da ya dace ba. Dan da a ce an ɗauki mataki matakin da ya dace, to da ya kamata a ce an yi amfani da kayan na'urori na zamani a aikace an magance waɗannan matsala. Kamar yadda shi Ashaka ya ce lokacin da Buhari ya wato tilasta jami'an tsaro su tsaya tsayin daka a kawar da Boko Haram ko kuma a ɗauki mataki a kansu.
Ya ce a wannan lokacin ne aka yi fata-fata da su, kuma sannan aka ɗauki mataki yadda ya dace, aka yi aiki bil haƙƙi da gaskiya, saboda Buhari ya tsaya tsayin daka a wancan lokacin sai an yi fata-fata da su, kuma aka tsaya aka yi aiki bil haƙƙi da gaskiya a wancan lokacin, don an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin an magance kamar yadda ya faɗi, saboda an yi aiki kuma an ba su gudunmawa kuma an ba su kayan aiki. Shi da bakinsa yake bayyana wannan wato ƙoƙari da kuma himmar da aka samu da ƙwarin gwiwa da aka samu daga shugabannin nasu, daga kuma fadar shugaban ƙasa. Kaga wannan yana buƙatar haɗuwar gwiwa da tsari da kuma tsayawa tsayin daka na wannan ɓangarorin guda biyu. To amma sai ka ga wai daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa wanda aka danƙa wa amana wai suna yin sulhu da waɗannan mutanen, wai nema suke a sulhuntawa da su. A can ɓangaren kuma za ka ga gashi can sojoji sun ce suna ƙoƙarin su. Kaga abin ya zama akwai yawo da hankali. To kaga ai wannan zai zamto abin ban mamaki a ce federal government duk ita fa a ƙarƙashinta ake gudanar da komai. Idan yaƙi ne, idan sulhu ne, duk a ƙarƙashinta ne. To ita ka gani gashi sojoji suna cewa ana yaƙi, su kuma suna cewa ana sulhu. Kuma duka dai daga fadar ministan tsaro nan za a fitar da komai. Daga fadar mai baiwa shugaban ƙasa shawara a nan ake tsara komai. To ka ga wannan ya kamata ɗan Najeriya zai fara zargi, ya fara zarge-zarge dole. Ko ba ka ƙaunar Allah, dole zuciyarka za ta kaɗu ta fara zarge-zargen waɗannan mutanen. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. Kar a manta da idan aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.